Ok. To. Bismillah, fara. Yanzu ka ce kana da shawara a game da yadda mulkin ƙasar ne yake tafiya.
Matukan gaske.
To me wane shawara gare ka ga shugabanni?
Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shawara ta ta farko, ina kira zuwa ga shugabannin da Allah ya bamu, musamman ƙasa tamu Afirka, ko kuma in dawo gida Najeriya. Allah na so mu, mun gode masa. Shugabannin nan da ya bamu, wato su ya ga sun cancanta da mu kuma su ne daidai da mu. Ka fahimce ni? Alhamdulillah, mun gode ma Allah, mun gode masu, Allah kare su da lafiya. Shugabanni yanzu a taƙaice muna da shugabanni kaman guda biyar da na sani. Ina jin su a rediyo kuma ina kallon su, in kamar ayi taruka Allah ya sa na ziyarci taro misali. Shugabannin nan namu da muke da su, ina da buƙata su zauna waje guda, ko da akwai wasu matsaloli tsakanin su, su yafe ma junansu, su sa ƙasar nan tamu a gaba. Na tabbata in aka samu haka, wannan haɗin kai, ba wai Najeriya ba, za su ɗunke ta mu zauna lafiya, har ƙasashen waje za su shiga su shiryar da su. Saboda abin da ya sa na faɗi haka, saboda iyawansu da gogewansu. Duk shugaban da ya samu shekara ɗaya har biyu, uku, huɗu, har fiye da haka yana mulki, yana da ƙwarewa na mulki da gogewa 100%. Saboda haka bamu da mutanen da suka iya suka kuma ƙware kamar su. Su ne shugabannin nan namu. Na farko in ce wato Buhari, wanda yake kan kujera a yanzu nan.
Ɗaya. Shugaban ƙasa na yanzu kenan.
Shugaban ƙasa na yanzu. Na biyu sai in ce Jonathan, shugaba Jonathan da ya sauka ya bashi mulki. Na uku sai in ce Obasanjo. Na huɗu sai in ce Abdulsalam. Na biyar sai in ce Babangida IBB na kan tsauni. Bayin Allah nan da Allah ya bamu su suka zama shugabanninmu na Afirka a Najeriya.
Ai baka faɗi Yakubu Gowon ba, shi ma yana nan raye.
Alhamdulillah, Allah kara mashi lafiya. Yakubu Gowon mutum na shida kenan. Alhamdulillah. Wa'annan bayan Allah da Allah ya ga su suka dace su yi mulki ƙasar nan namu a Afirka, a Najeriya. Mun samu mulkin su kuma mun ji daɗin mulkin su. Abubuwan da ke taso ma Afirka a yanzu nan, dan Allah mai zai hana su zauna waje guda su kalli junansu, su yafe ma junansu, ko da akwai wasu matsaloli tsakanin su, don maybe ba za a rasa ba kilan. Su bai wa junansu shawarwarin da ya dace wa yanda suka ƙware akan mulki. Su ci su ɗunke ƙasar nan tamu akan matsalolin da ke faruwa a yanzu nan. Na tabbata in aka samu wannan haɗin kai da nake so su yi, shawara nan da nake kawowa, ina so su zauna teburi guda ɗaya, su mutum shida ɗina, su kalli junansu, su yafe ma junansu matsalolin da ke tsakanin su. Dan Allah dan Annabi su yafe ma junansu. Allah ya yafe mana gaba ɗaya, ya yafe mana duk kurakuran mu. Ka fahimta? In suka yafe ma junansu, su ɗauko ƙasar nan su sa ta a gaban su, su ne za su iya ɗunke ta, su ne za su iya matsalolin magance matsalolin da ke Najeriya a yau. Yau mutane nan suka haɗu suka ce abinci zai koma yadda yake a da, sai an sai masara ₦100, ko mudun shinkafa za a saye shi 200, sai an saye shi haka. Dalili na saboda ƙwarewansu, sun san yadda za su yi a wannan. Tashe-tashe hankula da muke samu, a kashe mana sojojinmu, a kashe mana talakawanmu a ƙauye, a kashe mana polisawanmu. Kai, jami'in tsaro yau ba wanda ya tsira sai wanda Allah ya kare.
Ƙasan ma duka.
Ƙasar gaba ɗaya ba wanda ya tsira sai Allah ya kare, wanda Allah ya kare. A saci ƴaƴanmu, a je a yi ta garkuwa da su. Wa'annan mutanen ba wa'anda za su iya a ƙasar nan namu sai wa'annan ƙwararru. Hujjata a nan da nace ba wanda ya iya, ba wanda ya ƙware sai wannan shugaba. Yau da za a ɗauki shugabanci a baka shekara guda tab, a ce kai ne shugaban ƙasa Najeriya, to ka fi ƙarfin kowane ɗan Najeriya in ba wanda ya taɓa shugabanci ba. Hujjata a nan, duk da aka baka mulki aka ce kai ne shugaban ƙasa, duk ƙasashen duniya suna farin ciki da kai, suna murna da kai, ka zo ka ziyarci ƙasashensu, ba abin da za su ƙara maka sai ilimi da hikima ta wannan mulki, ya za ka je ka ciyar da ƙasar ka gaba. Sannan in kana gidanka, suna sha'awa su zo gidanka, ma'ana su zo ƙasar su zauna da kai, su riƙa ƙara maka ilimin da suke da shi na mulki. Duk ƙasashen duniya haka suna da wannan. Komi kuɗinka yau a duniya, baka isa ka je wata ƙasa ba ka ce za ka zauna da shugaban ƙasa ya kare ka da wani abu, sai dai ka yi iya gwargwadon ka na ƙasa ga shugaban ƙasa. A shakko darajar shugaban ƙasa ya wuce tunanin mutum. Sannan shawara ta ni ɗai ina ga yayi kaɗan, su ɗauke ta su yi amfani da ita. Dan Allah dan Annabi, ina roƙo na farko malamanmu, manya-manyan malamanmu, zuwa ga manya-manyan sarakunanmu, zuwa ga manya-manyan fastoci na ƙasar nan Najeriya, me zai hana su taru su yi tawaga, su je su samu shugabannin nan ɗaya bayan ɗaya a gidajensu ma tukuna, su roƙe su, su ce ga buƙatar su, su fa suna so su zauna da su waje guda su zauna. Dan Allah dan Annabin, akwai wasu matsaloli tsakanin su, su yafe ma junansu, su fitar da bambancin addini ko bambancin kabilanci. In suka zauna waje guda su yafe ma junansu, Su ɗauki ƙasar nan su ce ita ce kawai a gabansu. Dan Allah dan Annabi su yi ƙoƙari, wa'annan da na kira kashi uku: malamai, fastoci, manyan sarakuna na ƙasar nan tamu a Najeriya. Wallahi summa tallahi, in aka samu wannan suka tara wa'annan shugabannin nan namu, suka fuskanci waje guda, suka cire kowane wata matsala da ke tsakaninsu, in ma akwai matsala su cire ta kamar yadda na bayani, su yafe ma junansu, su ɗauki ƙasar nan su ce ita ce a gabansu. Ina kyautata zato nan da shekara ƙasa, wallahi shekara ɗaya, Najeriya ta wuce inda ake tunani. Za mu zauna lafiya, za mu ci mu ƙoshi. Duk wata matsala, wa'annan mutane da na lissafo su suka iya, su suka isa su warware wannan matsala. Allah Ubangiji Subhanahu Wata'ala mai duka ya taya su, ya ba su nasara. Sannan kuma na tabbata in suka yi haka za a samu nasara 100%. Sannan za su ƙetare bayan sun ɗinke Najeriya, za su je ƙasashen Afirka duka inda ake tashin hankulan nan, su haɗa shugabanninsu a yi wannan shawarar da nake kawowa. Wallahi za su ɗinka su. Duk Najeriya da Afirka za mu zauna lafiya 100%. Arzikin da muke da shi na ƙasa za a haɓako da shi. Na farko ma, na farko kamar ɓangaren kiwon lafiya, ni Garba Isa da an fi sani na da Ɗan Ardo Jikan Ardo, wancan suna wato ni na sa ma kaina ita. Kwata-kwata sunan nan bata wuce shekara 7 zuwa 8 ba a gare ni. Yanzu haka ƴan uwana wasu ba sani da wannan suna ba. Ina da ɗan uwa gashi a Zungeru, yayana ne, maman mu ɗaya da shi, Zubairu Mai Atamfa. Babana mutumin Gombe ne, ana kiransa Garba. To ni kuma ana kira na Isa, amma suna yanzu ta bi ni, Garba Isa ake kira na.
Yanzu ba Jikan Ardo ba?
A'a, a aje Jikan Ardo, saboda sunan Jikan Ardo bai mini ba.
Yawwa.
A dai kira ni.
Amma dai kai Bafulatani ne ai.
Eh, zahiri ni Bahillace ne, mamana Bafulatana ce, babana Alhaji Garba Bahillace ne. Sana'an atamfa yake yi. Kuma zahiri shi babban malami ne, yana da masaniya a Qur'ani, yana fassara Qur'ani da sauransu. Sannan kuma Allah ya mashi hikima na sanin itatuwa. Har lokacin da yake da yana cewa duk ran da itatuwan da ya nuna mana, ya gaya mana mu ƴaƴansa, duk ran da muka fitar da shi a Najeriya, za a samu ci gaba 100%. Don har ƙasashen duniya sai sun zo Najeriya sun amfana da mu. Zan ɗan lissafo kaɗan daga ciki abin da na sani. Na farko, za mu warkar da ciwon hanta, liver da kuka sani, malaman. Na biyu, za mu warkar da cutan kansa da ciwon daji. Na uku, za mu warkar da cutar wato asma. Na huɗu, cutar nan da ke takura mutane na HIV, bai hita jikin mutum, amma in yau ya kama mutum aka auna aka ga yana da shi, muna da itatuwan da muka sani, wallahi in mutum ya sa su gaba yana amfani da su, in shekara 100 ya ebo a duniya sai ya yi su, ciwon bai taɓa nunawa ma a jikinsa balle ya yi mai illa. Bayan wannan muna da maganin cututtuka da yawa, amma saboda yanayin lokaci, masu diabetes, ciwon suga da hawan jini, akwai itatuwan da za a baka a je a dafa ka sha, wallahi kana warkewa da yardan Ubangiji. Ko nan cikin garin Minna ina da shaidu, in ka zo House Assembly akwai Ogagana, ya taɓa aiki a wurin, ko har yanzu yana wurin House Assembly na Niger State. Bawan Allah na ya taimaka ma ɗan uwansa, ya ce wallahi har ƙasashen waje ana kai shi, diabetes da ciwon suga bai warke ba, ina ba da wannan magani Allah ya bashi lafiya ya warke. Don ya ce bayan ya warke har aikin hailiya an masa kuma ya warware insha ma Allah rabbi. Bayan shi maganin ciwon hanta da nace muku ina da shi, ko nan COI ina da wani da an san ma ɗan uwansa, ya ce ma har ƙasashen waje sun kai shi bai warke ba ciwon hanta, na ba da magani ya warke, sun biya ni. Bayan shi in ka zo inda ake gera motoci Baganu, ina da wani nan bakanike, shi ma ɗan uwansa an wahala har ƙasashen waje an kai shi neman maganin ciwon hanta, liver bai warke ba, amma sun same ni ya warke. Ina tabbatar muku wannan garanti ne, su mutane sun tabbatar man maganin da na sani da za a fitar da shi a tace shi a Najeriya, babu shakka sai mun zama na ɗaya a duniya ga masu magani.
Da ikon Allah.
Da ikon Allah da yardansa. Masu cutan kuma kansa, ciwon ulcer, toilet infection, wannan kasadun ina da shi. In kana buƙatar sa ka same ni. Bayan shi, daga cikin manyan cututtukan nan da nake na san maganin su, wato akwai magani da na yi alƙawari zan ba da shi kyauta, don wato masu wannan cuta sun bani tausayi malam. Mutum za ka samu fitsarinsa ya riƙe, ya riƙe bai hita, sai ka ga har likita ya ɓule cikinsa an sa roba. Ko kwanan nan an same ni da wasu mutum biyu masu wannan cuta ɗin. Roba za ka ga an sa shi yake jawo fitsari wannan bawan Allah. Wannan magani na yi alƙawari kyauta zan ba mutane shi. Akwai wani icce da za a samo jijiyoyinsa, a zo a dafa, a samu jar kanwa a haɗa da ayi salada da shi an sha. Kai tun ma mai wannan cuta yana warkewa. Wannan icce shine taura. Duk wanda ya samu wannan murya ya riƙe wannan maganin, a riƙe ka sa shi a nomorinka, a kanka ka ajiye shi, zai ma amfani 100%. Duk inda ka samu mutum Fitsari ya ƙi fita, fitsari.
Iccen taura.
In fitsari ya ƙi fita, Modibo, wato sai ka samu wani an ɓule samansa an sa roba. Bayan Allah ne da nake sa ce maka.
Ka ce iccen taura, ba ka faɗi ya ake da tauran ba.
Na'am, iccen taura, madalla. Za a samu jijiyoyinsa, za a haƙo. In an haƙo su sai a ɗan daddaɗe su haka. Bayan daddaɗe su da ɗan dama haka, sai a sa su a tukunya, sai a dafa su da ɗan jar kanwa kaɗan.
Bayan sun dafu sosai, da sassafe ake dafawa, to ruwan ake ebowa da zafinsa ana dama salala da shi. Ma'ana za a samu garin dawa, amma jan dawa ake so a samu, son samu, amma ba a samu jan dawa ba, kowane dawa zai yi, amma jan dawa ya fi ƙarfi. Sai a samu kamar kwano mudu 2 haka, kwano 2, sai a nika wannan jan dawa din ya zama gari, sai a aje garin nan. Bayan an aje garin nan, sai kowane safe za a zo a dafa jijiyoyin nan da jar kanwa kaɗan a ciki, sai a samu ruwan a dama kunu da shi salala, sai ya riƙa sha shi mai wannan cuta ɗin. In Allah ya yarda, da izinin lahi ta'ala, zai shirya roban nan ƙarshen ta da kansa, domin fitsarinsa zai koma ɓangaren da yake, zai samu lafiya 100%. Masu basir kuma, ko mai tsiro ne, in aka same ni akwai itatuwan da na sani, amma su ba sai na faso su ba, saboda hanyar abinci na ne, ko ba gane ba. Sannan lambar wayata ita ce 08037992028. Sunana Garba Isa.
To ka ƙara faɗan lambar waya ka mu ji.
Lambar waya ko? 08037992028. Ina cikin garin Minna, Niger State. Ina kusa da custom office, inda za a same ni kenan. A yi ƙoƙari al'umman duniya a ɗauki wannan wato jawaban da na kawo na farko na shawarwari ɓangaren shugabanninmu.
Shugabanni.
Sannan shugaba ya wuce reni, kamar yadda na muku bayani, kowane shugaba, duk mutumin da ya taɓa shugabanci ko kuma ya zo yana shugabanci, dan Allah daga yanzu har ƙarshen duniya kan mu rena shi. A ba shi girma daidai gwargwado, dan Allah dan Annabi, su haɗa kansu su kuma su ciyar mana da ƙasashen mu gaba. Allah samu dace, Allahumma amin. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.